Bayanai da Allah subhanahu wa ta'ala ya yi game da waɗanda suke da kuskuren fahimta game da al'amarin Allah da kuma al'amarin rayuwa. Cewa idan Allah ya karrama bawa a rayuwar duniya ta hanyar dukiya, ya ba shi walwala, ya ni'imta shi, to sai ya ce Ubangiji ya karrama shi. Idan kuma Allah ya ƙuntata arzikin bawa, ya zama hannu baka hannu ƙwarya, Allah ce to shi ma sai ya ga Allah ya walakanta shi. Wani da furucinsa za ka fahimci yana walakanta kansa, yana ganin rayuwarsa kaskantacciya ce. Kamar yadda muka faɗa, wani da bakinsa zai ce mun rako ne duniya. Wani kuma ganin abin da yake da shi sai ya sa ya ga kowa kaskantacce. Allah ya ce, fa'ammal insanu idza mabtalahu rabbuhu fa akramahu wa na'amahu. Amma ɗan adam idan ubangijin shi ya karrama shi, ya ni'imta shi, fa yaqulu rabbi akraman, sai ce Ubangiji na ya karrama ni. To wannan ba shi ba ne karrama. Baka dukiya, baka mukami, baka matsayi, ɗaukaka ka a rayuwar duniya, wannan ba shine dalili na Allah ya karrama ka ba. Wa amma idza mabtalahu rabbuhu, amma idan ubangijinsa ya jarabce shi, fa qadara alaihi rizqahu, Allah ya kuntata arzikinsa, ya zan bayi da shi, rayuwa ta yi matsatsi ga kunci, fa yaqulu rabbi ahana, sai ce to Ubangiji nan kuma ya mai da shi baya, ba shine ya walakantar da su ba. Da mu kan ai ba mu da ta ce, mu kan ai sai abin da aka yi da mu. Duka wannan habaici ne ma Allah. Domin wannan yanayi da ka samu kanka a ciki, ai Ubangiji ya tsara faruwar haka. Amma yadda Allah ya ambata duka waɗannan ɓangarori guda biyu jarrabawa ne. Dukiya, arziki, wadata, mulki da dukkan dama da Allah ya baka jarrabawa ce. Wadda kuma ya rasa su shi ma jarrabawa ne. Wadda kawai Allah ya karrama shi, to shi ne wadda ya ci jarrabawar da Allah ya mishi. Wadda aka ba shi dukiya, wadda aka ba shi mulki, wadda aka ɗaukake shi, wadda aka ni'imta shi, sai ya yi amfani da ni'imar ta fiskar da ta dace, to wannan ya zan karanci a wajen Allah. Dukiyarsa ta zama nasara a rayuwarsa. Wadda aka ƙuntata arzikinsa, shi ma ya sarrafa babunsa ta tsarin da Allah ya shar'anta mishi, to shi ma ya ci jarrabawarsa, sannan kuma Allah ya karrama shi. Amma zallan kasantuwa a cikin waɗannan yanayi guda biyu bayi nuna cewa karamci Allah ya maka don ya baka dukiya, don ya baka arziki. Ita dukiya yana daga cikin ribarta. Akwai darasi da muka taɓa yi musamman muka mai take da ribar dukiya. Ita dukiya ribarta shine ka aiwatar da ita yadda za ta amfane ka duniya da lahira, duniyarka da lahirarka. In har baka yi haka ba, dukiya ta ƙare a sayan ƙadara, dukiya ta ƙare a morewar rayuwar duniya, dukiya ta ƙare akan babakere akan bayin Allah, to dukiya ta zama asara akan ma'abucin. Duk abin da kaga ka mallaka, duk abin da kaga ka mallaka. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana karanta alhakumut takathur. Ɗaya daga cikin sahabbansa ya ce, sai ya ji Annabi sallallahu alaihi wasallam na cewa ya qulu ibnu adam mali mali mali. Ya ce ɗan adam sai ya dinga cewa dukiyata, kuɗina, kuɗina, kuɗina. Wa hal laka ya bana adam min malika illa ma akalta fa afnait. Annabi ya ce yanzu ɗan adam kana ji a dukiyarka akwai wani abu naka bayan abincin da ka sa a gabanka ka ci ya ƙare? Wannan abinci da yake sto zai iya zama na magada ne, amma plate da ka sa a gabanka ka ci ka cinye shi, Annabi ya ce to ka tsira da na bakinka a dukiyarka, ka tsira da naka a dukiyarka.
Aw labista fa ablait, Annabi ya ce ko kuma tufar da ka sa har ka kashe ta, Annabi ya ce a dukiyarka ka tsira da naka, amma wannan da take jikinka za ta iya shiga gado. Haka ne ko ba haka ba? Aw tasaddaqta fa ambai, Annabi ya ce ko kuma kai sadaka ka zartas, ma'ana ka yi niyan sadaka kuma ka ɗauka ka bayar. Annabi ya ce in dai ka mallaki dukiya, ɗayan ukun nan, Annabi ya ce shi ne naka. Abincin da ka ci. Saboda haka idan hanyar shigowar dukiyarka, miliyoyin da suke shigowa kullum, in kana so kama dukiyarka hisabi mai kyau, ka gane kasonka, ka ga a kowace rana kai a cikinka abincin nawa kake ci. A duk abin da ya shigo a wannan wunin, wannan abun da ka zauna ka ci ka cinye, Annabi ya ce lamba ɗaya ka ci dukiyarka. Na biyu, tufar da ka sa ita ma sai ta mutu, sai ka sa a lissafi ka ci dukiyarka. Annabi ya ce ko sadaka, duk abin da ka bari, Annabi ya ce na magada ne. Wata rana Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa ayyukum malu warithihi ahabbu ilayhi min malihi. Annabi ya ce wai a cikin ku wane ne dukiyar magada ya fi so akan dukiyarsa? Wane ne a cikin ku dukiyar da zai bari gado ita tafi burge shi, ita ya fi so akan dukiyarsa shi da ya mallaka? Sahabbai suka ce ai ba wani a cikinmu face dukiyarsa ta fi soyuwa a gunsa sama da dukiyar magadansa. Annabi sai ya ce to ku ji da kyau, fa inna malaka ma qaddamta, dukiyarka ko malakum ma qaddamta, dukiyarku ita ce wadda kuka gabatar. Mun gane? Wa malu warithihi ma akhara, dukiyar magada ita ce wacce take aji. Domin abu biyu Allah ya ba mai kuɗi dama. Abu na farko, ya ɗauka ya yi sadaka, ya yi taimako, ya yi hidima ma al'umma, ya yi hidima ma addini, Allah ya ce zai karɓa. Ko ya yi wani abu da in ya tafi abun zai bi shi a baya, sadaka mai gudana kenan, Allah ya ce zai karɓa. Amma ya ɗau dukiyan su tafi tare, Allah ya ce bai yadda ba. Za ka iya tura ta gaba. Yanzu waɗanda suka ba da dukiyarsu aka gina masallacin nan, za a zo rabon gado a ce a raba da masallacin? To yanzu ya tsira da na bakinsa. Ko kuma ka yi wata sadaka mai gudana wadda a bayanka za ta ci gaba da binka, to ita ma za a karɓa. Amma dai ka ɗauki dukiyar ka tafi da shi, Allah bai yarda ba. Saboda haka na daga cikin ribar dukiya shine sa ta a hidimar addini, sa ta a hidimar al'umma, shine abin da yanzu za mu tashi a kai. Menene karamci Allah tun da ka ce a baka, sai ya ce ku shiga hidimar marayu da miskinai, shine ayan da za mu tashi. In dai kana so ka gane dukiyarka Allah ya karrama ka, Allah to ya gaya maka abin da in shi kake yi da dukiyar, to tabbas dukiyarka an karrama ka. Kar kuma ka gajiya, kamar yadda muka faɗa man sai kar ka gajiya. Don ya zo ya tambaya, ya dawo ya tambaya, fa ni'ima, in ba halin ka bashi ko ka ji ba za ka bashi ba, shikenan ka bashi haƙuri ya tafi. Wa in ma tu'ridanna anhum ibtiga'a rahmatin min rabbika tarjuha, Allah ta fa qul lahum qawlan maysura.
وإما تعرضن عنهم ابتغاء رحمة من ربك ترجوها فقل لهم قولا ميسورا.
Allah ce idan mutane sun taso maka, ka taimake mu, ka mana, ka ba mu, Allah ce kuma ka ji ba za ka yi ba, Allah ce ga musu magana mai daɗi. Akwai mai danne kai ƙwace ne? Babu. To amma dai kuma ka yadda in duk garin nan za a zo ƙofar gidanka neman taimako, ya fi sauƙi a baka ka taimakan da kai a saka cikin masu zuwa neman taimakon. Ya fi ko bai fi ba? Ya fi. A zo ɗin a dame kan ya fi akan a ce a saka a cikin masu damun wani. Jama'a mun fahimta? So hanyar da ake sarrafa ta a dace hanya ne da Allah ya bayani.
Amma wadda ya ɗauka dukiyarsa ta taskancewa ce kawai akan rayuwarsa ta duniyarsa, to ta zama dukiyar ɗan ƙaruna. E, dukiya ce da bata yi albarka, dukiya ce da ƙarshe da ita aka dinka cutar da bayan Allah ya sa mu dace.
Amin.
To sai Allah ya ce:
ولا تحا كلا بل لا تكرمون اليتيم ولا تحاضون على طعام المسكين.
To wannan martani ne Allah ya yi ma wadda ke ganin in an ba shi dukiya an karrama shi, in an kuntata arzikinsa an walakanta shi. Allah ya ce kalla, Allah ya ce a ba haka ba ne. Amma inda matsalar take, Allah ya ce balla tukrimuna al-yatim. Allah ya ce ba ku karrama marayu. Idan kana so dukiyarka ta zam karamci, Allah ya karrama ka, ɗaya daga cikin inda Ubangiji ke so ya ga kana sa dukiyar shine a hidimar marayu. Yanzu mun ji inda ake samun karamci? Sayan babbar mota ba shi ba ne karamci. Gina babban gida ba shi ba ne karamci. Duk abin da za ka yi da dukiyar, to yanzu Ubangiji zai gaya maka abin da in ka shiga da dukiyarka, to tabbas Allah ya karrama ka. Allah sai ya ce kalla balla tukrimuna al-yatim. Allah ce ba ku karrama marayu, ba ku shiga hidimar marayu, ba ku tallafa wa marayu, ba ku gata wa marayu. Yau haka rayuwar al'ummar mu yake. Daga inda mutum ya faɗi ya mutu, to ‘ya'yansa kuma sai dai ƙarshen shekara a nemi taimako a masallaci, a ɗinka musu riga da wando a basu. Yayin da su yi karatu, wannan bai shafi al'umma ba, bai shafi mutanen anguwa ba, bai shafi mutanen gari. Duk asusun da ake ɗagawa na neman taimakon marayun ka ɗaga, ba inda za a juye kaga an fidda 5,000. A gama kewayawa, a gama jawo ayoyi, in an abun nan 5,000 ne, kai ma 'ya'yanka za su shiga wannan layi, za su shiga wannan layi. Duk abin da kaga kayi, wal yakhsha alladhina law taraku min khalfihim dhurriyatan dhi'afan khafu alaihim falyattaqullaha wa yaqulu qawlan sadida.
وليخشى الذين لو تركوا من خلفهم ذرية ضعافا خافوا عليهم فليتقوا الله وليقولوا قولا سديدا.
In dai marayu ne, Allah ce kai ma 'ya'yanka za su shiga layi. Abun da kake bayarwa na 20 50 din, kai ma shi za a bayar. Allah ya ce balla tukrimuna al-yatim. Allah ya ce ba ku karrama marayu, ba a ganin maraya rayuwarsa aga kamar mai uba ne. Allah ya ce ba ku yin haka. Shi kuma maraya a tsakanin al'umma, iya abun da ake so ya rasa kawai uban, amma ba a ce ya rasa abinci ko ya rasa sutura ko ya rasa ilimi ba. Amma dai babansa ya mutu, babansa ya mutu, wannan shine abin da ya rasa. Amma ba a ce ya rasa abincin da zai ci ba, ba a ce ya rasa suturan da zai sa ba, ba in jinya ya zo a rasa yadda za a yi da shi ba, ba ya rasa future a rayuwarsa ba saboda babansa ya mutu. To sai kun shiga hidimar maraya. Kuma hidimar maraya yana daga cikin hidima mai girma a musulunci. In dai kai musulmi ne kuma kana so ka yi musulunci da gaske, to ɗaya daga cikin ayyukan da ake so a gansu ba ka da sassauci a kansu, wallahi hidimar marayu. Ita dukiya yana da wahala kaga inda Allah ya ambace ta a Ƙur'ani ko annabi ya ambata a sunna dukiya kuma bai yi maganan a cire wa marayu nasu ba, yana da wahala. A yi maganan dukiya, a yi maganan dukiya, baka ji a cikin maganan Allah ya ce a ware wa marayu nasu ba, yana da wahala. Sannan kuma abin da zai baka mamaki, wurare mafi yawa a ƙur'ani, mafi yawa a ƙur'ani, idan maganan dukiya ne, dama lamba ɗaya uwa da uba ne. Waye fi kowa cancantan ya mori kuɗinka? Annabi ya ce mamanka. Man a haƙƙun nasi bi husni sahabati, wane ne a cikin mutane ya fi cancantar ya amfane ni, ya mori rayuwata da zama da ni? Annabi ya ce ummuka, mamanka. Kala ya ce thumma man, sewa? Annabi ya ce ummuka, mamanka. Ya sake cewa sewa? Annabi ya ce mamanka. Sewa? Annabi ya ce babanka. To ka duba ko a cikin Alkur'ani Allah ya zo idan ya ambaci iyaye, to na biyu zai ambaci ‘yan uwanka na jini, na uku sai ka ji ya ce sai maraya, sai a shiga miskini, sai a shiga wani, sai a shiga wani. Wa id akadna mithaqa bani Isra'ila la ta'buduna illa Allah.
وإذ أخذنا ميثاق بني إسرائيل لا تعبدون إلا الله وبالوالدين إحسانا وذي القربى واليتامى والمساكين وقولوا للناس حسنا وأقيموا الصلاة وآتوا الزكاة ثم توليتم إلا قليلا منكم وأنتم معرضون.
Allah ya ce wa in akadna mithaqa bani Isra'il, Allah ya ce ka tuna yarjejeniya da alkawari da muka riƙa da banu Isra'il. Wato ka duba abin da Allah ya ajiye wata al'umma ya ce a yi yarjejeniya akan abun. Abun akwai abin wasa a cikinsa? Abu na farko ya ce la ta'buduna illallah, ba za ku bauta ma kowa ba sai Allah. Ba tauhidi kenan ba? To dama shine lamba ɗaya in dai kana sallah. Shine lamba ɗaya in dai kai musulmi ne. To abu na farko a musulunci shine a ga baka tarayya ma Allah ta kowace fiska. La ta'buduna illallah. Allah ya ce yayi alkawari da banu Isra'il. Abu na farko, kar ku bauta ma kowa sai Allah. Na biyu sai ya ce wa bil walidaini ihsana, uwa da uba kuma ku kyautata musu iyakar kyautatawa. Kyautata ma iyaye su ai ba bauta musu ake ba. Ka kula da iyayenka, ka kyautata musu, ka yi musu abin da suke buƙata. Allah sai ya ce wa bil qurba, to daga iyaye kuma sai ƴan uwa na jini, wal yatama, a bare Allah sai fara da marayu. Amma jama'a muna fahimta?
Na'am.
Da ya ambaci uwa asali da uba, sai ya ambaci ‘yan uwanka na jini. Da aka fada bare, Allah sai ya fara da maraya kafin miskine. Allah ta'buduna illallah wa bil walidaini ihsana wa bidhil qurba, sai ya ce wal yatama wal masakin, sai kuma marayu. Allah ce sai kuma miskinai waɗanda ba su da shi. Jama'a muna fahimta? A wani ku ya ce wa abudullaha wala tushriku bihi shay'a wa bil walidaini ihsana.
واعبدوا الله ولا تشركوا به شيئا وبالوالدين إحسانا وبذي القربى واليتامى والمساكين والجار ذي القربى والجار الجنب والصاحب بالجنب وابن السبيل وما ملكت أيمانكم إن الله لا يحب من كان مختالا فخورا.
Kaji. Allah ya ce wa abudullaha wala tushriku bihi shay'a. Allah ya ce ku bauta ma Allah, kar ku yi tarayya da shi da komai. Kaji nan malam ba ɗaya da aka fara. Wa bil walidaini ihsana, Allah ya ce uwa da uba ku kyautata musu iyakar kyautatawa. Sai ya ce wa bidil qurba, sai ƴan uwanku na jini. Sai ya ce wal yatama, sai marayu, wal masakin, sai miskinai, wal jari zil qurba wal jari junubi was sahibi bil janbi wa bani sabili. Tukunna aka yi ta kawowa. In dai bare ne zaka ba da kuɗinka, Allah ya ce to a fara da marayu. Yas'alunaka ma za yunfiqun qul ma anfaqtum.
يسألونك ماذا ينفقون قل ما أنفقتم من شيء فللوالدين والأقربين واليتامى والمساكين وابن السبيل وما تفعلوا من خير فإن الله كان به عليم.
Allah ya ce yas'alunaka ma za yunfiqun, sahabbanka suna tambayanka me da su ciyar, me da su taimaka da shi.
In da su taimaka mawada su taimakawa. Allah ya ce kulka ce musu ma anfaqtum min shay'in, duk abin da za ku taimaka da shi ko menene, falil walidaini, Allah ce ku fara da uwa da uba. Wal aqrabin, Allah ce sai kuma ƴan uwa mafiya kusanci, wal yatama sai marayu, wal masakin sai miskinai, sai wani sai wani. Amma kuna ganin matsayin maraya ko? Daga inda aka ɗauke uwa da uba da ƴan uwa na jini, galibi sai ka samu sunan maraya ke fara zuwa. Amma muna fahimta? Laisal birra an tuwallu wujuhakum qibala al-mashriqi wal maghribi.
ليس البر أن تولوا وجوهكم قبل المشرق والمغرب ولكن البر من آمن بالله والملائكة والكتاب والنبيين وآتى المال على حبه ذوي القربى واليتامى والمساكين وابن السبيل والسائلين وفي الرقاب وأقام الصلاة وآتى الزكاة والموفون بعهدهم إذا عاهدوا والصابرين في البأساء والضراء وحين البأس أولئك الذين صدقوا وأولئك هم المتقون.
Kaji ko? Allah ya ce laisal birra an tuwallu wujuhakum qibala al-mashriqi wal maghribi walakin al-birra man amana billahi wal yawmil akhir wal malaikati wal kitabi wan nabiyina wa atal mala ala hubbihi. Ba an gama da tauhidi ba? Allah ya ce kuma sai mutum ya ɗauki dukiyarsa ya ba da ita akan sonta, yana sonta. Kasan wani ko hula zai baka kyauta sai ya gaji da ita, ko riga zai baka sai ya gaji da ita. To abinda Allah yake so shine ka ba da abinda kake so. Wala tayammamul kabisa minhu tunfiqu. Allah ce kar ka dinga ɗaukan gurbatacce abinda kai ma baka da bukatarsa kana ba wa mutane. Walastum bi akidhihi illa an tughmidu fihi. Allah ya ce ku in an ɗauki wannan abun an baku ba za ku karɓa ba face kuna kyamansa. Allah ce wa alamu anna Allah ganiyun hamid. Allah ce ka san Allah fa wadatacce ne, don duk lokacin da za ka yi sadaka ko taimako wa Allah kake ba. Wa atal mala ala hubbihi, ya ɗauki dukiyarsa bisa sonta da ƙaunarta da yake yi, ya taimaka zawil qurba ma ƴan uwansa na jini. In ka ce ƴan uwa kan ai an wuce uwa da uba tukunna. Wal yatama sai marayu, wal masakin sai miskinai, sai waɗanda suka biyo baya. Jama'a mun fahimta? To in aka yi magana akan maraya, in aka yi magana akan maraya, al'ummar da ta ƙi kula da marayunta da suke tsakaninta ba ta iya zama lafiya. Ba ta iya zama lafiya. Al'ummar da ta gagara ɗaukan ɗawainiyar marayunta, da ka ga mutum ‘ya'yansa 10 yana faɗi tashi da su, a duk da haka yana abun nan ɗinsu, amma ba zai iya riƙe maraya ɗaya ba, kamar maraya ɗayan zai kashe shi. Amma nashi duk yawansu zai iya faɗi tashi, amma ba zai iya kara maraya ɗaya a ɗawainiyar ‘ya'yansa ba, kuma marayan ko da na ɗan uwansa ne. Jama'a mun fahimta? To haka ne. Allah ce kalla balla tukrimuna al-yatim. Allah ce ba ku karrama marayu. Kafilul yatim, ana wa kafilul yatim ka hatain. Annabi ya ce da ni da mai kula da maraya, annabi ya ce kamar haka ne ranar alkiyama, yana kusa da ni, ina tare da shi. Yana daga cikin abun da ke ɗaga darajar mutum, ko gida ne gidan aka ce da maraya da aka ɗauki ɗawainiyarsa ake kula da shi, gidan daban yake da sauran gidajen anguwa. Alkhairin gidan Albarkan gidan, fifikon gidan da sauran gidaje yana da rata. To haka ne, wadda zai kula da marayu, wadda zai taimaki marayu, wadda zai ɗauki ɗawainiyar marayu ba ƙaramin mutum ba ne a gaba ga Allah ranar ƙiyama. Amma yanzu inda za ka samu makwabci ne da makwabci, makwabcinsa zai faɗi ya mutu, shi makwabcin ka tambaye shi, ni yaran mutumin nan yanzu a ina suke karatu? Bai sani ba. Bai san a ina suke karatun islamiyya ba, bai san a ina suke karatun boko. Bai sani ba, bai sani ba. Kana jin kai ɗin rana ɗaya da ku haɗu ku mutu da kai da 'ya'yanka? Ai akwai waɗanda za ka bari. Kuma wannan policy da kaga ake rayuwa a cikin haka da ama 'ya'yanka. Yadda kaga kake yi ɗin yanzu ka kai lissafi ma kanka tsakaninka da Allah, wani gida ka taɓa takawa na wadda ka sani ko baka sani shi ba, ko abokin hulɗanka ko colleague ɗinka a office ko wani abu wadda ka je gidan ne don ka ga 'ya'yansa marayu da ya mutu ya bari? Ka yi lissafi tsakaninka da Allah. To kai waye zai zo duba naka? Kai waye zai zo duba naka? Wannan shine language ɗin. In ka ɗauka ba haka ba ne, ka ɓata lokacin. Abinda za ka kalla, kai 'ya'yan wa kake zuwa ka duba? Wane ofis ɗin ku ɗaya ya mutu, da kai aka je aka bisne shi. Wane kasuwan ku ɗaya ya mutu, da kai aka je aka binne shi. Wane makwabcinka ne a anguwa, da kai aka je aka binne shi. Kun san juna, tare kuka yi karatu. Yaushe ka taɓa tafiya gidansa? Ba fa ka kai wani ba, yaran nan ka gansu kawai su ganka, yaushe ka taɓa yi? To kai waye zai zo ya gana ka? Waye zai zo ya gana ka? Dole waɗannan abubuwa sai mun tashi mun gyara su. Dole sai mun tashi mun gyara su. Ba magana ba ne na dinga tara 500, 700 ana zuwa ana ba su. Magana ne na a haɗu a ɗauki ɗawainiyarsu. Haka ake yi masu tsarin da ya dace. Haka magabatanmu suka yi ta yi. Idan yaro maraya ne, in ma wadda zai riƙe shi bayi da ƙarfi, sai a samu mutum uku ko huɗu ko biyar akan maraya. Sai a ce to wannan maraya za mu ajiye shi a gidan arama, abin da muke buƙata ya kula mana da karatun alƙur'aninsa. Amma Malam Saddam, in muna bukatan uniform na islamiyya kun kaɗan musu. Malam Sadat, in muna bukatan uniform na boko kai da kai. Idan muna bukatan kuɗin islamiyya wani kun kaɗan musu. Yaran guda nawa ne da ba za mu iya riƙe su ba? Sai an zo an ɗauko kwandon fi sabilillah ga mutum 100 ba zai sa har yana wani dudunkul hannu sai ya jefa. Allah, haka mutanen mu suke masu gida, haka mutanen mu suke. Duk maraya ɗaya a ba wa mutum biyar su riƙe shi. Kai duk lokacin da tam ya ƙare kuɗin bokonsa, tun da baka zama, za mu zo muna karɓan kuɗin tam na makarantarsa na boko a gunka. Kai kuma abin da ya shafi uniform za mu zo muna karɓa a gunka. Kai kuma in bayi da lafiya za mu zo mu karɓa a gunka. Duk marayan a ɗaga shi a haɗa mishi mutum uku ko huɗu duka da a riƙe su. Wannan gayyan gidanka ba su kashe ka ba, wannan marayan ne zai talauta ka. Haka ne, haka ne. ‘Yan uwan uban mamacin ma haka galibi da yawa da aka sun bar wa matan ‘ya'yan. Duk ɗawainiyan yaran ya koma kan uwayensu mata. Wata sai ta je ta yi wanke-wanke, abin da ta samu na ɗan abinci, ɗan albashin da za a bata 10,000 ko kaza, da shi za ta zo ta rayu da yaran. Yaran kuma in aka ƙirga ma ‘yan uwansu a cikin gari sai ka yi mamaki. To akwai wanda ba zai mutu ba ne? Babu. Babu. To wannan fa shine mai sauƙin. Banda wadda kuma bai taimake su ba, kuɗin sun zai ci. Wannan duk fa muna magana akan a taimake su ne. A taimake su ne. Ka duba Alƙur'ani, ko azaba Allah ya zo ma mutum sau da yawa ko kafircewa yi, sai ka samu Allah sai ya haɗa da ƙin kula da marayu.
Jama'a, mun fahimta? To wani ba fa ya taimake su bane, nasun zai ci, nasun zai ci. Shi ba maganan ya bada gudumawa bane, nasun yake fa ko ya danne. Dukiyar maraya kuma, da ka ci dukiyar maraya, gwanda ka kurɓi ruwan batir, ya fi maka sauki. Da ka ɗauki dukiyar maraya ka sa a bakinka, ko ka yi tufa, ko ka yi wata bukata da ita, to da guba ka sha, wallahi da fi maka sauki. Daga inda ka ci dukiyar maraya, abu na farko, Allah ke raba gari da kai. Ai ba zai yi ba a ramma yadda Allah ya nace a kula da su ɗin nan, kai kuma baka kula da su baka zo ka ci nasu, kai ma ka san ai ba za ka yi alaka da Allah ba. Shi fa Allah, in ma baka taimake su ba, za ka samu matsala da shi, balle kuma nasu ka ɗauka ka ci. Innal ladina ya'kuluna amwalal yatama zulman innama ya'kuluna fi butunihim nara.
إن الذين يأكلون أموال اليتامى ظلما إنما يأكلون في بطونهم نارا وسيصلون سعيرا.
Allah ya ce innal ladina ya'kuluna amwalal yatama zulman, waɗanda suke cin dukiyar marayu a yanayi na zalunci. Innama adatu hasri, innama, Allah ce iyaka, ya'kuluna fi butunihim nara, abinda suke ci a cikin sunan, Allah ya ce wuta ne. In lemo ya saya ya sha, masara ya saya ya ci, ɗinki ya yi, Allah ya ce duk wanda ya ɗauki dukiyar maraya da sunan zalunci ya ci, Allah ne ya faɗa a ƙur'ani, abinda kake ci wuta ne, ba abinci ba ne. Da gaske ne ko da wasa ne? Allah bai kira shi abinci ba. Abinda kake cin, Allah bai kira shi abinci ba. Innama ya'kuluna fi butunihim nara, iyakar abinda suke ci a cikunansu, Allah ya ce wuta. Wasa yaslauna sa'ira, Allah ya ce kuma da sannu nan gaba kaɗan za su shiga wutan sa'ira akan cin dukiyar maraya. A wani ku ya ce wa atul yatama amwalahum.
وآتوا اليتامى أموالهم ولا تتبدلوا الخبيث بالطيب ولا تأكلوا أموالهم إلى أموالكم إنه كان حوبا كبيرا.
Allah ya ce wa atul yatama amwalahum, Allah ya ce ku ɗauki dukiyar marayu, Allah ya ce ku mayar musu da kayansu. Ubansu ya mutu, an ɗauki dukiyar an baku, ku kula musu da shi lokacin da suka mallaki hankalinsu, suka san abin da suke yi. Allah ya ce ku ɗauki dukiyar su ku basu. Wala tatabaddalu al-kabisa bit-tayyibi, Allah ce kar ku jirkita, kar ku haɗa, kar ku garwaya mai kyau da gurbatacce. Mahaifinsa ya mutu ya bar mishi tumaki, ka sayar da su ko ka kama ka yi suna da shi, kai kuma ka siyo kwanjamimmiya ka ajiye mishi. Allah ya ce kar ka kuskura kai haka. Ya bar mishi fili, ka ɗaga filin ka sayar, ka yi bukatar ka, ka tafi can bayan gari ka je ka saya mishi wani fili. Allah ya ce kar ka yi haka, kasada ce. Wala tatabaddalu al-kabisa bit-tayyibi, kar ku gurbata, ku jirkita, ku garwaya mummuna da kyakkyawa. Wataƙila ya mutu ya bar mai shanu, ka ɗauki shanu a matsayinka na mai riƙe shi kai bukatanka, ko ka ɗauki wata, ga wacce ka ɗauka ka sayar, in ka tashi sai ka so mai ƙaramarta. Allah ce karka yi haka. Wala ta'kulu amwalahum ila amwalikum, Allah ce kar kuma ku haɗa dukiyarsu da naku don ku yi amfani da wannan damar ku ci dukiyarsu. Innahu kana huban kabira, Allah ya ce laifi ne babba. Huban kabira, Allah ya ce babban laifi ne. Dukiyar maraya da kake ganin babansa ya mutu a tsallake wannan rigan, wannan dukiya da kake gani ka shiga ka fita, wallahi kasada ce, za ta iya lalata rayuwarka gaba ɗaya. In ka san baka da gaskiya, kar ma ka je inda ake raba dukiyarsu. Annabi ya gaya ma Abu Zarr, ya ce kar ka yadda a ɗauki dukiyar maraya a baka, saboda mutum ne mai tausayi.
Zai iya yaga dukiyar yau ga wani a halin kakani kayi, ya ɗauka ya taimake shi da shi. Annabi ya ce in baka yadda da kanka ba, kowanka ne, kar ka yadda ka karɓi dukiyarsa. A nemi amintattu. Sanadiyar cin wannan dukiyar za ka lalace, za ta ɗaiɗaita maka rayuwarka. A wani ku ya ce wa batalul yatama.
وابتلوا اليتامى حتى إذا بلغوا النكاح فإن آنستم منهم رشدا فادفعوا إليهم أموالهم ولا تأكلوها إسرافا وبدارا أن يكبروا، ومن كان غنيا فليستعفف، ومن كان فقيرا فليأكل بالمعروف، فإذا دفعتم إليهم أموالهم فأشهدوا عليهم، وكفى بالله حسيبا.
Allah ya ce wa batalul yatama, Allah ce ku dinga lura da hankalin marayu. Idan aka mutu aka bar muku yara, marayu ne, marayu ne. Allah ce to ku dinga lura da su da nasuwarsu. Wabtalul yatama hatta idza balagun nikaha, Allah ya ce har in sun balaga sun kai aure. Fa in anastum minhum rushdan, Allah ce idan kun lura sun natsu sun mallaki hankalinsu, fa dafa'u ilayhim amwalahum, Allah ce ku ɗauki dukiyarsu ku ba su. Ku dinga lura da su, irin yawon da yake yi, irin abokansa. Akwai wadda zai balagan amma bai mallaki hankalinsa ba, inda za ku bashi, ‘yan uwansa, abokansa zai ɗiba ya je a yi ta kashe kuɗi. To Allah ce ku lura da hankalinsu, ku lura da natsuwarsu, ku lura da kamun kansu. Fa in anastum minhum rushdan, idan kun lura cewa sun mallaki hankalinsu, sun san me suke yi, yanzu in an bashi dukiyarsa zai je kasuwa da ya san abin da zai yi. Fadfa'u ilaihim amwalahum, Allah ta ɗauki dukiyarsu ku basu. Wala ta'kuluha israfan wa bidaran an yakbaru, Allah ya ce kar ku ci dukiyar nan israfan saboda ganin banza. Saboda kana ganin shi yanzu shekaransa 8, shekaransa 10, uwarsa bata isa ta zo ta tambaye ka, shi kuma ba yi da hankalin da zai nemi dukiyarsa. Wannan yasa ka ɗauki dukiyarsa ka je ka yi ta aure da ita, yasa ka ɗauki dukiyarsa ka je ka yi kiripto da ita. A haka ne mana, ka ɗauki dukiyarsa ka je ka shiga wani sabganka da ita. Wa bidaran an yakbaru, ko kuma ka ci dukiyar saboda kafin ya girma an yi abin da aka yi. Ai yanzu shi bai san lissafin abin da babansa ya bari ba. Ku ne kuka haɗu baffanu da abokai aka buga lissafi aka baka. Wataƙil lokacin da aka yi ma shi yana guje-gujensa. Wa bidaran an yakbaru shine kai tsauri ka ci kafin ya girma, saboda in ya girman sai abin da ka bashi. Faman kana ganiya, Allah ya ce wanda yake riƙe da maraya, yake kula da maraya, kuma mawadaci ne, falyasta afif, ya kame, ka ɗauki ɗawainiyarsa, ka biya kuɗin karatunsa, ka mai sutura, ka mai hidima. Abinda bai me da kai baya ba na ɗaukan ɗawainiyar ‘ya'yanka, ɗaukan ɗawainiyar maraya ba zai me da kai baya. Wa man kana faqiran, wadda kuma faƙiri ne bayi da shi, falyakul bil ma'ruf, Allah ya ce ya ci da kyautatawa. Ma'ana kana riƙe da shi, yau kuma da a kwana babu abinci, ko kuma lokacin biyan kuɗin makaranta yayi, kai kuma baka da shi, sai ka ɗauka a kuɗinsa ka biya mishi. Ko kuma kai kake juya dukiyar, kake kula mishi da dukiyar, yau kuma an shiga halin da ake bukatan abinci, ba laifi a sayi abincin. Allah sai ce bil ma'ruf, kar kuma a je saya a ce a haɗo da kaji da kaza da kaza. Bil ma'ruf. Fa idza dafa'atum ilaihim amwalahum, Allah ce kuma duk ran da za ku ɗauki dukiyarsu ku ba su, fa ashidu alaihim, ku nemi shi. Eh, a nemi makwabta, abokan uba, ƴan uwa. To yau ina so in mayar ma wani ko wacce dukiyanta, ga abin da mahaifinta ya bari ko ga abin da mahaifinsa ya bari.
To ga kuma abinda na bashi, saboda ka ku zama shaida. Sai ka ɗauki dukiyarsa ka bashi. Allah kuma ya ce wa kafa billahi hasiba. Allah ce ni ma na yi lissafin duka. Wa kafa billahi hasiba, Allah ya isa mai hisabi, mai kididdige komai. Abinda aka bakan haka ne ko ba haka ba ne? Allah ce ni ina riƙe da lissafi. Za ka je ka haɗu da baban wannan yaro duk daren daɗewa, da ku haɗu da baban wannan yaro da aka baka dukiyansa ka ne. To waɗansu suna nan sun mamaye dukiyar gadon, sun hana wani gidan tun gidan ubansu ne da ya mutu har yau ba a raba gado ba, har 'ya'yansa ma sun zo suna gini a cikin gidan, ganan ƙannensa mata, wata ma mijin da take aure ba su da cin yau balle na gobe, amma bata isa ta yi maganan gadon su ba saboda za a ce za ta raba zumunci. Allah da ya raba gadon shi zumunci ya raba? Dalla dalla idan aka yi mutuwa biro Allah ya ce a raba mimma qalla minhu aw kathur. To na da wahala kaga wata an ɗauki gadon ta an bata, saboda shi yana ganin in mijinta ya mutu ko wani ɗawainiya gidansa za ta zo, saboda haka bata isa ta zo ta yi maganan gadonsu ba. Amma fa a gidansu har 'ya'yansa sun yi aure, sun yi gine-gine a cikin gidan. Gado yana daga cikin abin da ba a bata lokaci a kansa in ba zalunci kuke so ku yi ba. Abin da ake buƙata in ya tabbata rabawa ake yi. Ɗaki kaza na wane da wane ne, gida kaza na wane da wane ne, waje kaza na wane da wane ne. In ma zai bari a ci gaba da amfani da shi, amma dai an san nawaye. In guguwa ta zo ta yaye gidan, Allah ya sauwaƙe, an san ɗakin wa ta yaye. Haka ne, saboda an riga an raba. To shi Allah bai barka ba ma baka taimaki maraya ba, balle kuma ka ci na maraya. In ka ci kan za ka amayar mafi munin amai. Allah ya ce kalla balla tukrimuna al-yatim, ba ku karrama, ba ku girmama, ba ku kimanta marayu, ba ku kimanta al'amuransu. A wani ku ya ce wa ammal yatima ne ko fa ammal yatima fala taqhar. Allah ce karnaga kama mai maraya, shine fala taqhar. Kar a nuna mai fin ƙarfi, kar kai don babbansa ne ka zalunce shi. A fala taqhar. Jama'a muna fahimta? Allah ya ce wala tahadduna ala ta'amil miskin, kuma sashin ku bayi kwadaitar da sashi mai yadda za a taimaka wa miskinai da abincinsu. Shi ba Allah ba fa ka taimaka ba, ba ka ƙi ka taimaka ba, ka kwadaitar a taimaka ma in ba ka yi ba zai barka ba. Yawwa, kun gane. Eh. Dukka duba da yawa wurare a cikin Alkur'ani kwadaitarwa yake magana, kwadaitarwa, kwadaitarwa. To kai da ake so ka kwadaitar kuma kana da shi ka hana, kaga kai ayan wuce layin ka tukunna. Wala tahadduna ala ta'amil miskin. Allah ce ba ku kwadaitar da junan ku kan taimaka ma miskinai da fakirai. Yawa ka san wani ma cewa yake in ka ga talaka a rana ka bar shi a rana. Eh, ka bar shi a rana. Shi ma ranan ba shi yasa kansa ba. Shi ma ranan ba shi yasa kansa. Duk yana daga cikin baƙaƙen maganganu da masu hali suke gaya ma wanda bayi da shi. Duk wanda ka gan shi bayi da shi nan ba kuri'a aka yi zaɓi talauci ba. Kai kuma ba dabarar ka ta baka abin da kake da shi ba. Ba dabara ba ce. Eh. Sai kar ka kai shi inuwa. Ai kai ma da kake inuwan ba kai ka kai kanka ba. Ba kai ka kai kanka ba. To daga inda ka ga wadda ya ma dukiya wannan gurguwar fahimtar, to alaman bai ci jarrabawar dukiya ba. E, dukiya ba ta zama mishi alkhairi. Dukiya ba ta zama mishi alkhairi.
Wala tahadduna ala ta'amil miskin. Allah ce kuma ba ku kwadaitar da junanku game da abincin miskini. A basu. Akwai waɗansu ayoyi, ina jin a cikin Suratul Balad ne. Allah ce falaqata hamal aqaba.
فلاقتحم العقبة وما أدراك ما العقبة فك رقبة أو إطعام في يوم ذي مسغبة يتيما ذا مقربة أو مسكينا ذا متربة.
Allah ya ce falaqata ko hamal aqaba. Al aqaba shine gate da zai hana ka wucewa inda kake so ka je. Kamar a ce maka nan baya akwai gold za a ɗiba, sai a samu wani dutse ya yi buloki. Wannan dutsen shi ne ake ce mai al'aqaba. Abun da ke hana shiga aljanna al'aqaba shi ne. Allah ce falakata hamal aqaba. Me yasa ba za ka kutsa al'aqaba ba? Al'aqaba irin hanyar da ke kan duwatsu mai sarkakiya wadda sai an tsallake an goce nan, al'aqaba. To in aka ce al'aqaba a yaren shari'a, shine abin da zai hana ka shiga aljanna. Shine Allah ce falaqata hamal aqaba. Wai me yasa ba za ka banke wannan aqaba ka wuce ka je ka shiga aljanna ba? Sai ce wa ma adraka mal aqaba. Allah ce ka san me al aqaba? Sai ce fakku raqaba, yan tabawa, au it'amun fi yawmin zi masgaba, ko ciyarwa lokacin da aka yi aka kuncin abinci, ake yunwa. Ce kun ji al'aqaba? Kun ji yadda ake buge al'aqaba? Fakku raqaba au it'amun, ko raba abinci, tallafin abinci, fi yawmin zi masgaba, a lokacin da ake yunwa ake bukatansa, yatiman za maqaraba, ko ɗaukan ɗawainiyan maraya. Allah ce musamman ma ɗan uwanka. Aw miskinan za mataraba, ko ɗaukan ɗawainiya da tallafa wa miskini za mataraba, talaka futuk. Allah ce wannan shine fakku raqaba. In kai haka kai fakku raqaba. Shine ka dubi yare na shari'a dalla dalla. Allah ce me yasa ba za ka yi blocking abun? Me yasa ba za ka bi, ba za ka wuce ba? Me yasa ba za ka bi ta kan al'aqaba ba? Kamar wani ne ya ce Allah to ai abun da wahala ne ba zai biyu ba. Ya ce ga hanyar da ake ture shi a wuce. Fakku raqaba aw it'amun fi yawmin dhi masgaba yatiman za maqaraba aw miskinan za mataraba. In kai haka, Allah ce zaka buɗe ka wuce ka shiga aljanna. Shi yasa wadda Allah ya bashi abun hannu ya zama marowaci ya ji kunya, wallahi ya ji kunya. Kai Allah ya ma goma ta arziki, kai ka gagara amfanar da al'umma. Kuma na daga cikin sababin da ke sa Allah ya karɓi kayansa. Don haka ya ce inna lillahi ibadan iktasahum bin ni'ami limasalihil ibad. Annabi ya ce akwai waɗansu bayi keɓantattu da Allah ya keɓe su da waɗansu ni'imomi, sai ya ce limasalihil ibad, limanafi'il ibad, don amfanin bayi. Su aka bawa, amma annabi ya ce saboda amfanar bayin Allah. Yuqirruhum fiya, Allah na tabbatar da su a cikin wannan ni'iman ma bazaluha, matuƙar sun raba sun taimaka wa bayin Allah. Fa idza mana'uha, in suka hana suka riƙe ta buƙatar su tasu da iyalansu, naza'aha minhum, sai ya cire a hannunsu, fa hawwalaha ila ghairihim, ya ba mu wasu. Jama'a mun fahimta?
Na'am.
Wala tahadduna ala ta'amil miskin. To sai Allah ya ce
وتأكلون التراث أكلا لما وتحبون المال حبا جما. كلا إذا دكت الأرض دكا دكا.
Allah ya ce wa ta'kuluna turatha akalan lamma.
Allah ce kuna cin dukiyar magada mugun ci, kamar yadda muka yi bayani a baya. An ga giwa ta faɗi. Yanzu ko mace ce mijinta ya mutu, in dai mai hali ne, yanzu zaka ga ribibin zawarawa. Yawa, saboda wannan dukiyar. Dan abin da ya bar musu na waɗannan marayu, ya je ya handame. Ya je ya handame. Ba ya je ne don ya taimaki yaran ba. Su masu wayi gari tun da mahaifinsu ya rasu, yanzu ga wani wadda zai tsaya musu a madadin uba. A'a, wannan abun da uban ya bari shi yake so ya talafar da shi. Shi yake so ya talafar da shi. Wa ta'kuluna at-turath. At-turath shine dukiyar gado, dukiyar marasa galifu, raunana, akalan lamman, ci mai yawa, mummunan ci. Allah ya ce kuna ci. Dukiyar marayu, dukiyar talakawa, dukiyar marasa rauni, akalan lamma. Alƙur'ani ke.
Allahu akbar.
In ka ji akalan lamman cin da Hausa ban san ya zan kwatanta maka shi ba.
Ya ƙure kenan.
Wa ta'kuluna turath akalan lamma, cin dukiyar marayu, cin dukiyar marasa galifu, mummunan ci. Man san gida. To haka yanzu nan wansa zai rasu a bar mai dukiyar yara, kafin shekara 3 komai ya kare. Kafin shekara 3 komai ya kare, kuma ba yaron da ya isa ya zo ya mishi magana, ba wadda zai mishi magana. Ya ci dukiyarsu, ya ci dukiyarsu. Wa tuhibbuna almala hubban jamman. Allah ce kuma kuna son dukiya, mugun son dukiya. Dama ai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wa fitnatu ummati almal. Wa innahu li hubbil khairi la shadid. Alkhair bi ma'ana almal. Allah ya ce dan adam yana da mugun son dukiya. Akan son wannan dukiyar yake yin duk abin da yake yi na kafircewa ne, tsafe-tsafe ne, shirka ne, kisa ne, dukkan miyagun ayyuka, saboda abin da zai samu na abin rayuwar duniya. Saboda abin da zai samu na abin rayuwar duniya. Allah ce to cin dukiyar magada, cin dukiyar masu rauni, ga kuma mummunan son abin duniya. Dama ai son abin duniya shi ya kai zuwa ga wancan. Kuma akwai wanda zai ishe shi ne? Babu. Shi wadda ya mutum, shi wadda ya mutum har ya mutum, shi ma kuɗin san bai ishe shi ba. Kai ne don ka ɗauka zai ishe ka? Haka ne, ko masu faɗa akan gado haka ne. Babankun abin da ya bari shi ma bai ishe shi ba. Balle an ka cancana muku a tsakanin shi ne zai ishe ku? Ba zai ishe ku ba. Shi ma bai ishe shi ba. Balle ku da kuka kai mutum 10 ko 20 da za a raba muku, zai ishe ku? To bai kamata ka yi zalunci a ciki ba. Bai kamata ka nuna fin ƙarfi ba. Bai kamata ka yi handama da babakere a kai ba. Allah ya samu dace. To jama'a, sai mu kwana a nan. Na'am. Kar hannun hagu ya sani. A to ana zuwa ƙirga. In duk masallaci sun sa taimako fi sabilillahi, ko ya dunkula hannu a gani ba, a nan ake zuwa a ƙirga ba. Yana da wahala a asusun kaga gudan 500.
Gaskiya ne.
Ha, ba a nan ake ƙirga ba, ya gaban jama'a ake ƙirga. Yana da wahala kaga 500 guda, kai na da wahala kaga 200 guda. To duk wanda ya dunkula hannu ya san me yasa. Tunda an juye babu 200 a ciki. Wa subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.
Ya sa mu gyara.
Amin.